Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya bishi.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin wato Ra'ayoyi Daga Titi kenan da ya zo muku daga wannan kafa ta Kaftan TV. Da fatan dai kun ji daɗin shirye-shiryen. Kai tsaye mun shigo da bakonmu domin mu yi tattaunawa. Malam Yatawa.
To Malam Jafar, yanzu haka kai tsaye muna tare da shi wato Bilda Balarabe Musa Larab Kano, wanda magini da za mu tattauna akan abin da ya shafi harkokin gine-gine tun daga makaranta har zuwa wato kaddamar da su gine-ginen da ma tsara su.
Barka.
Bilda, ko kuma in ce magini Balarabe Musa, muna maka barka da shigo a cikin shirin.
Barka da shigowa.
Yawa, barka dai. Assalamu alaikum. Barka.
To Balarabe Musa, aka kalli maganar abin da ya shafi gine-gine tun daga makaranta, ya shi ake koyon wannan darasi na gine-gine a Najeriya?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai ita harkar wato gine-gine wani ilimi ne da aka samar da shi ta tun a history dai na gini, tunda duk wanda ya taso ya ga ana yin gine-gine.
Tun tarihin gini, kaka da kakanni.
Idan tarihin gini, To daga baya aka zo aka zamanantar da ginin ta yadda ake gina shi bisa ƙa'ida ba tare da an samu rushewa ko tunanin cewar
An gina ba bisa ka'ida ba.
ba bisa ƙa'ida ba.
A ce ko hanyar magudanan ruwa, ko inda ya kamata a zubar da shara.
Ko hanyar magudanan ruwa, ko yanayin zafi, ko yanayin yadda iska za ta ratsa ko ina, da yanayin yadda za a shiga nan a fita nan, da yanayin yadda yanzu misali in za ka tafi toilet a da sai ka fita daga cikin gida ka tafi can ƙarshen gida.
Bayi ma yana can wani ɓangare.
Yana can wani wajen. Amma yanzu zamani ya zo da kawai daga cikin ɗakin ka za ka buɗe
Kana cikin ɗakinka.
Kana gaba.
toilet ka shiga ka yi amfani da shi, wato shi ban ɗaki. Ko kuma a kicin da sai ka fita can za a hura
Sosai kam.
Shi ma cikin kicin wurin shi daban shi ma.
wuta da sauransu. To, duk zamanin gine-gine ya zo da cewar za a iya zuwa da wurwuri a gabatar da abin da ake so a gabatar. Kamar
To amma mu mun san tun kaka da kakanni suna gine-gine, har ma bene suna yi tun kafin a zo da wannan. Ya shi ilimin gine-gine ya fara kuma daga ina ya ɗauka?
Tun zamanin iyaye da kakanni tabbas suna yin gine-gine, wanda mu ma kanmu ai shi muke kira mod.
Da ni na taso har ƙauyenmu na ga har bene ma akwai.
Kai sai ka shiga Kano ai za ka gansu.
Kuma lafiya lau yake tun kafin, kuma ba su je makaranta ba wanda suke.
Yawwa, to ai ko da a tsarin zamani na gine-gine shi ma akwai shi, shi muke kira da mod structures.
Okay.
Yadda za kaman tsari ne na ginin bulo na ƙasa.
Me kenan da Hausa?
Okay.
Ka gane ko? Amma dole za ka bashi support. Duk wannan za ka ga sun zo sun sa azara, sun sa bunu, sun sa abubuwa yadda gini dai zai tsaya ba tare da ya samu wata matsala ba.
Shi bambancin su kenan.
Eh, shi ne bambancinsa.
To kamar ɗalibin yanzu da ke koyon gini a makaranta, wasu ɓangare ne kake ya kamata ya zuba ido kansa ya mai da hankali kansu gidan yana son ya samu ƙwarewa a harkar gini?
To ɗalibin da ya kamata ya samu ƙwarewa a makaranta shine wanda za a fara koya masa ilimin gini tun daga tushe.
Okay.
Idan aka ce ilimin gini tun daga tushe shine tun daga foundation level har rufi. Ka gane ko? Tun daga yadda za ka kwaɓa simintinka. Simintin nan shi ma rabe-rabe ne. Akwai yadda ake kwaɓa siminti wanda za a yi kankare da shi babu rodi a ciki.
Rodi sosai.
Akwai kankaren da yadda za ka kwaɓa kankare yadda shi kuma akwai rodi a ciki na casting.
Na casting kenan ko?
Akwai yadda za ka kwaɓa ita kanta siminti wanda yake is only abu biyu ne kawai a ciki. Yanzu misali sai aka ce za ka kwaɓa yashi da siminti, kaga tu abubuwa ne guda biyu. Sannan za ka kwaɓa kuma dutse, yashi da siminti, abubuwa ne guda uku. Ka gane ko? Akwai yanayin kuma da za ka zo ka kwaɓa dutse.
To kana nan kenan ɗalibin da ke koyan gini a builder a makaranta ya kamata ya da hankali wajen ma mixing kenan, ka ce haɗa kayayyakin ginin, ya sa ido kansu.
Farko abin da ake koya ɗalibi wanda yake gini shine na farko a fara koya masa yadda za a fitar da tasawirar ginin, ya ma san menene ginin ma tukuna.
Wato set design kenan.
Tasawirar tsarin
Yawwa, menene ma ginin ma tukuna.
Structure, master plan ɗin kenan.
Ka zo ka koya masa cewar me ma ake nufi da gini. Idan ka koya masa abin da ake nufi da gini, sai ka zo sai ka koya masa kuma yadda ake kera shi kansa bulan da za a gini da shi.
Wato kaman akwai fannin, wato akwai yadda ake kira theory section kenan.
Eh, akwai theory section kuma akwai practical.
Sannan kuma sai da Practicals ɗin.
Yauwa, kamar yanzu misali, ai kaga shi gini wani abu ne wanda ya faro tun daga foundation. Zaka koya yaro yadda foundation yake, yadda ake haƙa shi, yadda zai tafi on straight line, ka gane, ya tafi a layi, da kuma yadda za a gina faɗinsa da tsayinsa, ka gane, da kuma abin da yake buƙata da dirkokin duk da za su zo su yi supporting, saboda wani abu ne na nauyi.
Sosai ka.
Wanda zai bada kariya.
Ka gane ko? Abin da zai bada kariya. Saboda haka shi yasa a tsarin jadawalin gine-gine ya ware abubuwan gida-gida. Abin da ake nufi da ya ware abubuwan gida-gida shine akwai abin da ake kira substructures. Duk wani abu da za a gina shi wanda yake ba za ka iya ganin sa ba, yana ƙasa, shine substructures.
Kana nan kenan kayan gini akwai abubuwa da ake ɓoyewa a ƙasa wanda kamar a ce su ɓoyayyu ne.
To ai wayannan su ne ma ginin, su ne suke
Abubuwa na ɓoyayyu.
Wato su ne
tallafa duk wani abu da za ka iya ganin sa kuma a waje, a sama.
To kamar so da yawa, kamar in ana gina titina, sai mu ga an ce yanayin wannan ƙasar ta mutu. To kuma kamar wajen gini kuna da inda za ku je ku gini ko ku ce a wannan ƙasa wurin ta mutu, ta yadda wannan ɓoyayyen abubuwan ma kila ƙasa ba ta
Eh, to ai shi wato wani abu na ilimi shine rabe-raben gine-gine wato yana da kusan yawa. Akwai abin da muke kira building team. Ka gane ko? Shi kansa idan za ka yi gini sai ka tsara masa planning. Planning ɗin da ake yi shine yayin da ka zo ka samu land ɗinka bayan Ƙasar inda za ka zo ka yi ginin da farko, akwai shi builder wanda shi gini zai Zai kula da ginin nan ne har a gaba.
Ƙasa. Magini.
Akwai quantity surveyor wanda shi alhaki ne na yayi lissafin abin da wannan ginin zai ci.
Sosai ka.
Ka gane ko?
Adadin girman wuri.
Adadin duk wannan girman. Ka gane ko?
Ko mita nawa ce ƙasa?
Eh, to akwai kuma shi leader na team din wanda shi ne yake fara yin aiki bayan an samar da land, wato architect.
Shi architecture shi ne mai zana gini.
Architect shine mai zana gida.
Shine mai zane.
Idan ya zana, kana ji ko, za a zo a zauna da structural engineer post.
Yi costing.
Shi structural engineer amfaninsa shine wanda zai ba da duk wani abu da ake buƙata a wannan substructure din.
Kamar me kenan?
Yawa, duk wani abu. Misali, structural engineer shine yake da alhakin yadda zai je ya gwada ƙasa, saboda ita kansa ƙasar akwai mai taɓa-taɓo, akwai mai yumɓu.
Ƙarfi ce?
Ka gane ko?
Ka ce kamar dai da ake tafiya da titi kuma kuna
Akwai mai yashi. Eh, duk muna da shi.
Sosai kam, su ma suna da
Saboda haka shi zai je, akwai abin da muke kira test of soil capacity.
Gwajin ƙarfin ƙasa kenan.
Eh. Eh, saboda haka zai je, ka san in every, duk wani abu da ya shafi harkar gini, ko na gini na bulo ko na gini na titi, ka gane ko, dole ne sai ka je ka san irin abu treatment din da ya kamata kai masa yadda zai ɗauka.
ƙasa.
Ba kuma za ka gane treatment din da za ka yi masa ba sai an je an yi soil test. Ka gane?
Wato kamar da likita zai duba mutum ya gano yana da matsala kaza, yana da rashin lafiya ta kaza, kuma in ka je ga ƙasa ma wadda za a yi gini a ginin zamani, za a gano wannan ƙasa ga abin da ya kamata a yi mata, ga abin da ya kamata a yi mata, ba kawai a ce an samu siminti mai kwari an
To me yake jawo faduwar gine-gine?
Gaskiya.
Kana ji ko? Akwai abin da ake kira formation level. Formation level shine yadda zaka samo ƙarfin shi wannan gurin da zaka zo ka aza harsashin ginin ka.
Ƙasar ginin.
Akwai wajen da zaka zo ka haƙa, ka zo ka tattarar da yashi, ko ka ga wajen yayi fari, ka ga wajen dai ba shi da ƙwari.
To inda aka samu tsakuwa fa?
Ka gane? Eh, inda aka samu tsakuwa, ai kaga wannan ce shi ma akwai yanayin marmara kenan. Akwai yanayin yadda ake zuwa, akwai injina da aka samar na zamani wanda suke zuwa su yi drilling, su cire yadda za ka samu foundation ɗinka.
Ka lissafo mutane uku, ka ce akwai structural engineer da ke Sai mai Sai builder din.
Akwai architect wanda shi zai yi zane. Akwai builder wanda shi zai gini, shi zai lura da gini, kwarinsa, yanayin kyansa, yanayin tsayawarsa.
Wayansu abubuwa aka yi amfani da su kuma.
Ka gane ko? Har a gama.
To duk wa'annan da ka lissafa guda
Akwai kuma kana ji ko? Akwai structural engineer wanda zai ba jadawalin yadda ginin zai ɗauka. Sannan akwai M&E, mechanical and electrical, wanda su masu hasken lantarki ne da kuma wanda suke harkar plumbing na harkar ban da services, abubuwa da sauransu.
Gane.
Masu
Su ma za su zo a sanar da su.
Su wa'annan bakanikan gida ne kenan kan abin da ya shafi har
To shi ake kira building team. Saboda haka abin da nake
To yanzu wannan building team ɗin da ka lissafa, dukkan su kuna shiga aji ɗaya ne a makaranta a koyon gini na zamani baki ɗaya ku ɗauki darasi, ko kowa ajin shi daban?
Yana da nashi department.
Eh, akwai yanayin da muke zuwa mu zauna tare da su a makaranta, ka gane ko?
Akwai wato za a ce course ko lecture.
Yawwa. Kamar yanzu kai a matsayinka na builder, dole ne ya kasance ka san harkar plumbing, ka san harkar electrical,
Electives,
Inda za ka aje pipe na ruwa.
ka san harkar, amma ba kamar shi da ya specify a ce wannan electrical engineer ba ne, ka gane ko?
Main course ɗinka.
To mu ma muna da kwarewa.
Wannan injiniya ne da ya sa ya wuta gida, wanda shi wuta kawai.
To shi kansa ginin ma idan an yi shi an samar da estate, ai akwai estate officer, akwai estate wa engineer wanda shi kawai yana da alhakin kula da shi kansa estate din ne. A karatun.
Ko a ce wannan dukkan rumbun wuta ta estate shi ya san inda take.
Yawwa, akwai kuma wanda yake su electrical engineers wanda rumbun wutan kamar yadda kake faɗa, wanda su suke lura tare da shi. Akwai plumbers wanda su duk abin da ya shafi harkar kayan kitchen, kayan toilet, kayan ruwa da waye da sauransu, su za su zo su ma su ba da design yadda
Su kuma ruwa.
Interiors.
architect zai je drawing, haka suke zuwa su yi design, su yi drawing, su bayar, su ce to ga inda pipe zai bi, ga inda zai bi, ga inda zai dropping, ga inda za a yi waye da sauransu.
Interior designers.
Ƙarshe ya tafi inda ake son.
To kamar duka wannan wasu 'yan kwasa-kwasai ke haɗa ku ku shiga aji ɗaya, amma idan aka tashi kowa ya san gidansu ko
Yawwa, kwasa-kwasai su suke haɗa mu da su, mu zo mu zauna mu aji ɗaya, amma dole za a sanar da kai cewar fa in ka zo stage kaza, kamar yanzu shi builder, kana ji ko, yana da kowanne aspect zai iya shiga. To in zai shiga kowanne aspect, kaga dan me ba za a zo a nuna masa abin da ya kamata ba? Yanzu idan na zo na gama foundation ɗina, kaga ina buƙatar plumber kafin ne casting DPC, ka gane? Kaga idan ban sani ba, ba a koya min yadda plumbing yake ba, in na zo wajen DPC ba zan gane ba.
Sosai.
Sai in kira plumber, sai in zo sai in bashi zane, in ce to ga inda duk inda pipe yake, duk inda ƙarami da babban pipe yake, zai zo ya jajjona ya tabbatar mun. Idan na to na fara superstructure, na fara ginin wato katangu, akwai electrical engineer shi kuma da zai zo ya mun piping work, inda wayar wuta duk za ta shiga, da inda AC za ta zauna, da inda za a yi waye da sauransu, duk za a zo a yi.
Waya za su shiga.
To kamar yanzu ka kawo da abin da muka sani duka wa'annan muna kiransu injiniya.
Engineers.
Yanzu kuma mun ji ana cewa wannan builder ne, a wannan kaza ne. To ya rabe raben yake?
Eh,
Su wane ne za a kai tsaye za a kai wannan builders ne, wannan dan aka ce injiniya an ɗauki kawai da an gama gini duka ya san komi?
Shi yasa duk karatun da mutum ya yi, wato akwai wata ƙungiya, kana ji ko, wacce take ita take da alhakin ma ta tabbatar da ingancinsa na ya gabatar da abu.
Wato shaida kwarewa.
Shaida ƙwarewa. Kamar yanzu su kaga NIA, Nigerian Institute of Architectures, suna da nasu.
Kamar a ce ƙungiyar 'yan jarida.
Akwai NIOB, ka gane? Wanda take muta mu ce ta builders.
Sai Koren.
Akwai COBON, akwai COREN, kana ji ko, wanda su injiniyoyi take da alhakin ta lura da yadda suke al'amuransu, wanda su ne kadai za su iya baka masil na a kira ka da builder, ko a kira ka da engineer, ko a kira ka da architect, ko a kira ka da mechanical engineer, ka gane, da sauransu. To wannan su ne suka rarraba cewar kowa ga kwarewarsa.
To ya wane ne builder, wane ne engineer?
Wancan abin da yasa ake kiran wa'ancan engineer, akwai abin da muke kira formal language, ana gane? Kamar kai yanzu da ba za ka iya gane civil engineer, Da builder ba, ka gane?
Okay, I think engineering din shi din kenan, wato faculty kenan.
Eh.
Sannan faculty, sannan kowanne akwai departments.
Kowanne akwai department.
Departments.
Kaga ai faculty of technology su ne suka haka da architectural technology, building technology, ka gane, quantity surveying technology, ka gane, computer technology da sauransu. While faculty of engineering su ne suka hada civil engineering, mechanical engineering, agricultural engineering, waye da sauransu.
Engineering, engineering, electrical engineering,
Su ma faculty ɗinsu daban. Amma kai foreman wanda baka san tsarin ba, za ka ringa ɗauka cewar ai duk wanda zai zo ya ɗauki wukar
Kawai
engineer, Kawai injiniya ne.
siminti kawai injiniya ne. Ka gane ko? Akwai yanzu a tsarin shi kansa gine-gine akwai quality control manager, wanda shi kawai ingancin yadda ake haɗa tasarrafin kayayyakin gine-gine yake lura da shi.
Ya sani.
Ƙwarin bulo, yadda za a haɗa siminti, yadda za a haɗa kankare, ka gane ko, yadda za a kawo rodin.
Yashi da siminti.
Shi mai tabbatar da sahihanci da inganci.
Shine mai tabbatar da sahihanci da inganci. Yanzu akwai rodin da zaka kawo a matsayinka na wanda kake so a gina ma gida, na ce ka komar da shi.
Bai.
Bai yi, saboda ni na san akwai a wannan ƙasar da yanzu muke ciki, rodukan ma akwai masu kyau, akwai wanda ba su da.
Gaskiya dai kan wancan kam na yarda da shi, don kam na ɗaya tafiya na je jana'iza, to a hanyar ta Kefin nan, Kefi Abuja Expressway ɗin nan, su poles ne, ina ga ruwan saman da aka yi ne. To dukka poles din na ga sun wuce 20, dukka sun faffadi.
To.
Sannan kuma ka ga su rodin da suke ciki duk kowanne ya lallankwashe a ciki.
Ya lallankwashe. To ka san me yake kawo wannan?
A'a.
Wannan wato rashin capacity ne na shi kansa kamfanin da zai aiwatar da
Gaskiya kam.
Akwai abin da muke kira poor workmanship. Misali, yanzu na baka aiki, ka zo ka min ka samun poles na wuta.
Kuma an yi tsarin kuɗi da ya kamata abin
Maimakon kai ka zo ka zauna kai casting poles ɗinka, sai ka tafi wani kamfani wanda watakila su ba ma engineers ba ne, ka gane ko, sun yi pole kawai ka je ka siyo, baka san da irin rodin ma da suka yi amfani da shi ba.
Budget ɗinka.
Kai ka je
To amma ba dama ana cewa kamar substandard ba irin wannan ba, ana sana ake an san nawa za a kashe abu mai quality, an san kuma nawa za a kashe abu mai ƙaramin quality.
To ai duk ginin da ka gani, shi yasa aka ce shi wannan supervision team din wanda suke da alhakin kula da aiki, duk ginin da ka ji an ce, musamman gini wanda ya shafi na gwamnati, in ka ji an ce ya samu matsala, to akwai laifi
Low budget ɗin.
Na ɗan kwangila.
Na bayan shi na ɗan kwangila kusan ma ba laifinsa ba ne, 80% na laifin yana ga ma'aikata. Domin duk ma'aikatar da ka sani ta gwamnati, musamman yanzu a ce Ministry of Works, ka gane, Federal Ministry of Works, su akwai department department wanda suke da alhakin kula da duk abin da za a yi. Ka gane? Akwai yan land wanda za su zo su auna gurin ma da ka zo ka ce Eh, naka ne, su baka approval ka zo ka fara, su je su fitar ma da jadawalin gidaje, ka gane ko, su fitar ma da faɗin hanya, su fitar da komai da komai.
Su ne land surveyors.
Bayan an gama, so kuma su builders da za su zo su gina, wanda su wannan supervisor team din, supervision team din, su suke haɗuwa gaba ɗayansu su ringa zuwa in each and every stage, kowanne Wato mataki ka zo, sai an zo an duba, an kuma baka approval cewar ka zo ka ci gaba, sannan ka ci gaba.
Mataki.
Kaga in ba abu wannan tsarin ba, Eh, an yadda yayi.
An ga yayi kenan, an yadda ka tafi.
Kaga in ba abu wannan tsarin ba, dole gini ya zo ya samu matsala.
A to bari mu kuma makaranta, builder, maganan abin da ya shahi shi harkokin gine-gine, yadda ake koya shi a makaranta. Kamar wani ƙalubale ne kake gani yanzu haka karatun koyon aikin gine-gine na fuskanta? Kamar yadda za a ce likita yana koyon aikin likitanci a makaranta, amma irin a ce ba kayan aiki, ko babu wutar lantarki, ko malaman ma ba su zuwa, ko ba albashi. Wani irin kake gani yanzu haka ɗaliban da ke makaranta suna koyon harkokin gine-gine suke fuskanta?
To, ƙalubalen gaskiya ne a guri na guda uku ne.
Wanda
Ƙalubale na farko shine akwai laifin gwamnati. Laifin gwamnati shine ya kamata irin waɗannan makarantun gwamnati ta ringa shiga tana samar da kayan ayyuka. Kamata a ce yaron da ya ce building zai yi, tunda a secondary building department ne kawai, da architect da quantity surveyor da waye, duk in ya je building dai zai karanta. To kamata a ce tun daga kan molin bulo yaro ya san shi, gwamnati ta kawo shi tun daga kan
Yanzu kamar makarantar da ana kai irin buhunan siminti da ana
Yawwa, ka gane, a zo a ce kamar yanzu su buhunan simintin, yadda za a zo a haɗa ratio Mix ratio, a haɗa siminti da yashi da dutse, duk a ce malamai akwai wannan kayayyakin ayyukan da za su koya musu. Kamar 'yan automobile, ai akwai injin mota ma da ake siya sabo fil, wanda za su zo su warware injin, su ma san komai da yake cikinsa.
A warware.
Da aikin shi.
Eh, amma za ka ga gwamnatocinmu duk ba sa yin irin wa'annan abubuwan.
Gaskiya.
Ka gane? Kamar yanzu wanda za su zo su harkar zane, akwai abin da ake kira technical drawing. Duk wa'annan kayayyakin technical drawing din, a ce gwamnati ta samar da su yadda yaro ma zai zo ya san scale rules ɗinsa.
Ko masu likitoci a ce an sau gawa an zo su mata operation.
Yawwa, ka gane? Tunda yanzu misali, ai in ka lura gaba ɗaya gini tun daga farkon sa har ƙarshe sa lissafi ne. Daga nan zuwa nan ya kai mita 10.
Sosai.
To mita 10 nan ya kamata yaro ya iya converting ɗinta to millimeter, to centimeter, to decimeter, to kilometer. Ka gane ko? Duk zaka ga yaran mu yanzu idan sun zo sun zauna ba za su iya conversion. Yanzu ka zo ka yanzu misali hatta ceiling, yanzu dan na zo nan gurin ina son auna nan gurin, bani da tape, ina ƙirga ceiling ɗaya, biyu, uku, na je ƙarshe na san mita nawa ne.
In an bi ka'ida.
Amma yaran yanzu ba sa iyawa.
Sosai kam.
Idan an bi ka'ida, ka gane ko? Saboda haka ya kamata a ce gwamnati duk tana da irin wa'annan abubuwan yadda za su yi. Na biyu shine gazawan malaman na ɗaukar yaran su kai su guraren da ake gabatar da ayyukan gine-gine, suna nuna musu abin da suka gaya musu.
Kamar a ce practical.
Idan ka zo ka ce ai akwai type of foundation kala shida ne ko kala biyar misali, kana ji ko? Sai ka ɗauko ka ga wanne mu muka fi amfani da shi a Najeriya. Shine misali strip foundation. To sai ka je wajen
Ka ce ƙara maimaitawa don mu ba mu ji.
Misali ai foundation na gini kala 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 ne, akalla ya kai kala shida ko in ce zuwa biyar. Kai in ka tafi kai karatu karatu ma ya wuce ma haka, Matakin sama.
Matakin sama.
To amma me muka fi yi? Yawancin mun fi strip foundation.
Shi ya yake?
Shi yawanci saboda yanayin gidajenmu.
Da ake Hanka.
Ka gane ko? Yadda za a zo a haƙa shi, kana ji ko? A yi masa diraku wanda muke kira column base. Ka gane ko?
Turaku kenan.
Eh, turaku. Sai an fara zuba wannan turakun sannan ma za a zo a zuba foundation din. Ka gane ko? Akwai land din da zaka je ka tarar irin tana da two different abin nan, nan high land, nan low land.
nan kuma land.
Ka gane ko? To ya za a yaro ma ya iya ɗaukar level yadda tun da
Daidaita Yanzu kamar na Abuja sai in ga wani wuri tsauni sama, bene.
Eh, amma sai ka ga gida kuma ya tashi.
Gida ya tashi lahiya lau, an daidaita.
Yawa, to akwai level instrument.
In ƙauye ne mu ce da muka sai a ce sai an yi ciko.
To akwai instrument da ake amfani da su, irin su water level, ka gane ko? Irin su wannan surveyor zai zo ya amfani da theodolite ya baka level, ka gane ko?
To yana ganin injiniya ko in ce builder, an ce lokaci yayi wannan shiri, sai kuma wani satin ko lokaci mun samu lokaci mun ƙara gayyatuka a cikin shirin. Wannan da sai mu je ɓangaren mu na gaba ko.
Gaskiya dai kam. To jama'a dai masu kallon mu, nan gaba za mu je wato ɓangaren wato karanta kanun jaridunmu. In muka dawo shirin zai ci gaba. Jama'a, ku dakace mu.